Don ku zo ku tsaye da shaida, wato ku zo ku tsaye da shaida akan girmama ibadodi na Ubangiji. Shine wanda ya shaida na ɗaya zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah na amsa kiranka, na amsa kiranka. Labbaik la sharika laka labbaik, Allah baka da abokin tarayya. Innal hamda, godiya, wa ni'mata, da ni'ima, laka, naka ne, wal mulk, da mulki duka naka ne. Shaida na biyu a Ƙur'ani, Suratul Baqara, har yanzu Annabi Ibrahim menene addu'an da
ربنا واجعلنا مسلمين لك.
Ubangiji wannan
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Gaya musu mana al'umman manzan Allah, ba a gaya muku bane Annabi Ismail da baban shi Annabi Ibrahim ba su suka yi foundation, wato ginin wannan ɗakin Ka'aban ba kwanan nan aka gaya muku ba?
ربنا تقبل منا.
Ai da ya yi addu'an ma da ya gama ɗakin Ka'aban ya ce Allah ka karɓa daga gare ni wannan ɗakin.
إنك أنت السميع العليم.
Ubangiji kai ne mai karɓan addu'a kuma kai ne mai ji na sami'un alim. Ubangiji kai ne mai ji. Allah yana da kunne amma ba irin kunne namu ba. Allah yana ji. Allah yana ji amma baka cewa irin jin mutane. Allah yana da hannu amma baka cewa irin hannun mutane. Allah yana da ido kuma baka cewa gani yana gani amma baka cewa gani irin na mutane. Ba a kwatanta shi da wani abu.
ليس كمثله شيء.
Allah ya ce ba a kwatanta Allah da wani a ce ga hannu irin na Allah, ga ido irin na Allah, ba a yin haka.
وهو السميع البصير.
Lallai shi Ubangiji sami'un mai ji ne, basirun kuma mai gani halin da mutum yake cikin gunshi. Bai samu suga ba, ya daure, ta daure, ta yi haƙuri da mijinta, bata ɗaga mishi hankali ba, bata samu geron kunu ba, bata ɗaga mishi hankali ba, bata samu atamfan asalla ba, bata ɗaga mishi hankali ba. Kai ga sunan suna nan, wato mazan su ba sa ma ba su ko sisi, amma ba su ɗaga hankalinsu ba, sun ɗaga hankalinsu domin su ce sai sun samu wato an ba su wani abu, sun ɗaga ma mijinsu hankali, ba sa yin wannan. Don haka abinda addini yake nunawa, addini yana nunawa ku zama masu haƙuri. Allah maɗaukakin sarki.